Fa turƙashi. A yanzu haka dai labarin da yake ci gaba da yamutsa hazo shine batun sakin hamɓararren shugaban ƙasa, shugaban Jamhuriyar Nijar Muhammad Bazoum, wanda Janar Darme Abdulrahman Tchiani ya hamɓarar da shi shekara 3 kenan, wanda a yanzu haka wasu bayanai da suke fita daga ƙungiyar Tarayyar Turai EU cewar a gaggauta sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. A don haka al'umma 'yan gwagwarmaya irin su Malam Abubakar Mara ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su tare da tona asirin EU dangance da wannan al'amari, inda suka kira cewar an tauye haƙƙin ɗan adam, wanda ire-iren 'yan gwagwarmaya suke sake kafa hujja da irin su Maduro, shugaban ƙasar Venezuela, wanda shi ma dai shugaba ne mai cikakken iko, shugaba ne na demokuraɗiyya, amma haka ƙasar Amurka ta zo ta kama shi ta yi awon gaba da shi. Ina hakkin ɗan adam akan wannan al'amari? Da kuma shauran batutuwa akan shugabannin ƙasashen Afirka wanda suke kama karya ga shugabancin demokuraɗiyya, su ina makomarsu? Wannan al'amari ne dai da ka iya cewa ƙungiyar Tarayyar Turai tana da wata manufa akan sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum domin su cimma muradinsu, wanda suka ce amininsu ne kuma shine abokin tarayyarsu kamar yadda suka bayyana. Hakan ta jawo 'yan gwagwarmayar na ci gaba da tona asirin makircin ƙasashen Turawa da suke shirya wa Jamhuriyar Nijar akan batun sakin hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Ga dai Malam Abubakar Mara ɗauke.
Daga Union European, Parliament kin Union European wai suka hiddo bayani suka ce wai Niger ta saki Bazoum nan da nan ba tare da wani sharaɗi ba. Abu mamaki anan shine na cewa bayan shekara 3 ne yanzu suka tuno da cewa a saki Bazoum, a lokacin da wuta ta kama tana ƙona musu économie su a wannan yaƙin da ake yin shi na Iran, tun da suna nan cikin wahala, sai suka tuno da cewa akwai wani bawan Allah a Niger wai wanda a kame yake, ya kamata a sake shi. Cikin neman su sama Niger pression ne suke na harkan siyasa. Ta ne suke zancen demokarasiya ko kuma haƙƙin bil'adama? Demokarasiya da ake a Venezuela nan, shugaban ƙasa zaɓaɓɓe Amurka ta je ta ɗauka. Su shugabannin Europe kin nan, manyan su ma, musamman masu Faransa, su Germany, su ita president kin Ursula kin ta Parliament kin European, suka yi to suka jinjina ma ƙasar Amurka da wannan abun. Wata irin demokarasiya ce suke magana a lokacin da Cameroon, Cote d'Ivoire, Uganda suke ga sunan shugabanninsu suna yin shugabancinsu na huɗu? Wata irin demokrasiya ce suke a lokacin da Guinea Conakry da Gabon ga sunan shugabanni sun yi juyin mulki kuma wasu sun zo sun ci zaɓe da fiye da kashi 93? Wata irin demokrasiya ce suke magana a lokacin da Togo gashi nan amma Faure yana cin karen shi babu baka, yana canza tafiya kamar yadda ya ga dama? Kenan sakin Bazoum kin da suke ba dan demokrasiya suke ba, kawai suna neman a sakin musu ma'aikacin su ne wanda ya ba su arziki, kuma suke so su tado wata tarzoma ko sama Niger kin mu pression. Idan suna zancen haƙƙin bil'adama na cewa ana ƙuntata mushi, mu duka ɗan Niger mun san da cewa Bazoum ba wani ƙuntata mushi ake ba a cikin inda yake. Sannan kuma matar shi takarda da hannunta wanda ta sa ta ce ita bata so ta bar mijinta, tunda hukumar Niger sun ba ta dama na ce ta tafiyanta kamar yadda aka bar ɗanta ya tafiyan shi, amma ita ta ce ta fi gane ta zamna tare da mijinta. Tsaron kuma Muhammad Bazoum a hannun sojawa wani abu ne da ya danganci tsaron ƙasarmu Niger. Kullum muna ƙara maimaitawa na cewa yawancin ministorin Bazoum sun gudu suna wajen Niger, da su ne ake mana ƙulla-ƙulla. Sakin Bazoum a yanzu, idan ya samu ya huta daga Niger, Turawan nan mun gani yadda duniyar nan ta ɓace da yaƙe-yaƙe, za su je su sa shi ne shugaban ƙasa ya riƙa sa hannu in ma yaƙin za su kawo mana, su tattaro soja su kawo mana yaƙin. Kenan dole mu gane na cewa riƙe Bazoum a cikin Niger abu ne da ya shahi tsaron ƙasa. Lokacin da hukumar mu ta Niger, kamera tana jujjuyawa, iska ne ake. Lokacin da hukumar mu ta Niger ta gani na cewa sakin Bazoum ba zai kawo wata matsala ba ta tsaro a cikin Niger, kuma ba zai tada wata tarzoma ba, a lokacin nan za a bar ni Muhammad Bazoum idan da ran shi a lokacin ya je shi ma ya ci gaba da harkokin shi kamar duka kowa ɗan Niger. A yanzu dai kam Muhammad Bazoum zai ci gaba da zaman shi a hannun hukumar Niger a lokacin da ya yi, insha Allah. Har sai muka gani ma cikin kuma raddin Niger cikin gaugawa, Sai muka ga ministan harkokin waje namu na Niger ya kirawo jakadan Union European da take aiki a cikin Niamey, ya ja kunnanta kuma ya nuna rashin daɗin hukumar Niger na shishigi da Union European suke ma Niger, tun da wannan shishigi ne, harka ce ta Niger, ina ruwan Union European da ita? Niger ba ta shiga cikin harkokin Union European. Kenan menene su Union European kin suke ga suna da daman su shiga harkar mu ta Niger? Niger da sunan hukuma ta hanyar ministan harkokin waje suka ja kunnen ita wannan jakadiyar ta Union European a Niger, kuma suka ba ta risala na rashin jin daɗi, na rashin yarda daga hukumar Niger don ta kai ma masu gidanta.
To Allah shi kyauta, Allah ya sa mu dace. Batun Nijar ta saki Muhammad Bazoum dai a yanzu haka shi ya karaɗa kafafen yanar gizo. Bayan shekara 3 a yanzu sun sake juyowa domin ganin an saki hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum. Fashin baki da bayanai daki-daki, dalla-dalla su suke ta fitowa fili akan wannan al'amari, inda ake ganin cewar ƙasar Faransa ita ce ta uwa ta makarbiya, ita ta shigar da wannan ƙuduri a Majalisar Tarayyar Turai domin ganin an saki hamɓararren shugaban ƙasar, inda suke shirin amfani da hamɓararren shugaban ƙasar domin ya mutsa zo a Jamhuriyar Nijar, domin shirya rikici da kuma tashin tashina a Jamhuriyar Nijar, don ganin an kawar da mulkin shugaban ƙasa Janar Darme Abdulrahman Tchiani, an sake dawo da mulkin demokuraɗiyya a Jamhuriyar Nijar ɗin, domin amfani da mulkin demokuraɗiyya da kuma amfani da hamɓararren shugaban ƙasar Muhammad Bazoum domin cimma buƙatu da cimma burika, wanda al'umma ke ganin wannan shine dalilan su na sake yin magana akan hamɓararren shugaban ƙasar, bayan da shugaban ƙasar hamɓararre yake hannun sojoji, yake riƙe da su, suke riƙe da shi, sannan kuma suke ba shi dukkan wata kulawa cikakkiya. A don haka me ya jawo wannan batu? Ba komai bane sai illa irin manufa da suke da ita akan Jamhuriyar Nijar, musamman ma ƙasar Faransa da take ci gaba da shirin sake haɓaka makaman yaƙin ta. Hakan kuma na nuni da cewar sai sun samu uranium, a dalilin uranium za su iya sake haɓaka kayan yaƙin su. Amma kuma a yanzu haka an datse wannan gaba ta samun uranium, amma dai za su ci gaba da kunno wuta, za su ci gaba da kitsa duk yadda za a yi domin dogara da cewa an danne harkin ɗan adam don ganin an saki Bazoum ɗin. Ina Maduro, shugaban ƙasar Venezuela, wanda aka je kafa da kafa aka kamo shi? Shi wannan ba ɗan adam bane kenan, ko kuma ba su da wata buƙata akan hakan, inda suka yi amfani da wannan dama suka kama shi kuma suka kasa yin magana su ƙungiyar Tarayyar Turai, duba ga irin yadda buƙatun Amurka ne akan gaba. Buƙatun Amurka su ne yasa suka kama Maduro akan yaƙi bin manufofinsu da kuma ba da dama, ko mu ce ba da kai bori ya kai bori ya hau kai. To don haka za mu ci gaba da addu'a tare da fatan Ubangiji Allah ya ƙara kare wannan tafiya ta gwamnatin CNSP, ya ƙara kare ta da karewarsa, ya kuma taimaki wannan tafiya ta gwamnatin CNSP, ya kuma kawo mana ƙarshen azzalumai da munafukan cikin gwamnatin CNSP da ma cikin da wajen Jamhuriyar Nijar. Muna fata Allah ya ɗaukaka Jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacinku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar.